Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau kwanan wata 27 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1446, hijira nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 30 daidai ga watan tara, shekara ta 2024 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a darasi na biyu a cikin wannan sura mai albarka, tafsirin Suratul Ankabut, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi ne a aya ta 10 daidai, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa wasainal insan. Ɗan uwa Alaramma Malam Abu Qatada Al-Arabi ya ba da uzuri, akwai wani babban uzuri da ya tsare shi bai samu zuwa ba. Don haka muna fatan Allah ya sa masa albarka abin da yake yi. Yau za mu fafata da Abbad. Bismillah akram kallah. Wa wasainal insan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana akan biyayya ga iyaye. Wannan ayar ɗungurungum ɗinta tana magana ne akan bin iyaye. Wa wasainal insana, mun yi wasiya wa al-insan shine mutum, ana nufin ɗan adam gaba ɗaya, wanda dai mace ce ta tsuguna ta haife shi. Mun masa wasiya dangane da iyayensa husnan, mana yayi abu mai kyau da kyautatawa akan iyayensa. Wannan kalmar husnan mansubun ne ala annahu na'atun li masdarin mahdhuf. Yadda takadirin zancen yake, an yi mai nasaba ne saboda sifa ne na wani masdari da aka share masdarin. Wa wasaina al-insana biwalidayhi isa'a ko isa'an husnan. Mun yi wasiya wa ɗan adam dangane da iyayensa ya kyautata musu. To me hikimar amfani da kalmar masdari wajen bayanin kyautata wa iyaye? Me yasa bai ce ihsanan ba sai ce husnan? Abbara bil masdari, yayi ta'abiri da masdari. Wannan a larabci ana cewa mubalaga ne, at-ta'biru bil masdar mubalaghatun. Duk lokacin da aka yi amfani da masdari, kaga asalin kalmar da muka sani yayi ihsan, ihsan, ihsan ko? To amma sai ce wa wasainal insana biwalidayhi me husnan. Maimakon ya ce ihsanan sai ce husnan. To wannan kaiwa matuƙa ne. Lallai ɗan adam Allah ya yi maka wasiya akan iyayenka ka kyautata musu kyautatawa. Mubalaga ce, kuma yana nuni akan wujubil ihsani ilal walidain, wajibcin kyautatawa iyaye. Allah ya wajabta, Allah ya tilasta, dole, ba rarrashinka ake yi ba, ba cewa ake ana lallaba ka ba, a'a dole ka kyautata musu. Ka zama barran bihima, mai biyayya gare su, atufan alaihima, mai tausasa musu, sannan mai musu kyauta. Biyayya, kyautatawa, kyauta. Wa in jahadaka, idan iyayenka suka nemi, kalmar jahadaka ana iya fassara da hamalaka.
Kalmar jahadaka tana iya ɗaukan ma'anar amaraka, suka umarce ka, da iyayenka za su umarce ka, da iyayenka za su ɗora ka akan hanyar litushrika bi, don ka yi shirka da ni, in ji Allah, bayan an ce ka bi su, to sai kuma suka ce ka yi shirka da ni fil ibadati aw ta'a, wajen bin Allah ko kuma wajen yi wa Allah da'a, kai shirka, kai tarayya da ni, ma laysa laka bihi ilmun, akan abin da baka da ilimi da shi. Na'am, ƙwarai ko baka da ilimi akan kai shirka da Allah dan adam, don Allah bai ce ai ba, annabi bai ce ai ba. Fala tuti'huma. Allah da ya ce a bi su ɗazu, yanzu kuma ya canja, tunda su ma sun canja, sun sa kai shirka ka saba wa Allah, fala tuti'huma, kada kai musu da'a. Daman shi Allah ai ya isa ya ce ayi kuma ya ce kar ayi. Amma yaushe ne kar kai? Idan suka umarni da ka saba wa Allah. Fala tuti'huma. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Annabi ya ce ba a da'a ga wani abun halitta kowaye wajen saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ilayya marji'ukum, makomarku tana gare ni, in ji Allah, da kai da uban naka, da kai da tsohuwar taka, dukanku. Ilayya, gare ni, marji'ukum, makomarku take, fa unabbi'ukum, zan ba ku labari. Kalmar unabbi'ukum daga naba ne. Amma yatasaaluna 'anin naba'il azim, fa unabbi'ukum, fa ukhbirukum, zan ba ku labari, bima kuntum ta'malun, da abin da kuka kasance kuna aikata a duniya gaba ɗaya. Abin da Allah yake nufi, ay marji'ukum jami'an, makomarku duka ya ku bayi, ayyuhan nas, yawmal qiyama, gare ni take. Yace fa uhasibukum ala a'malikum, zan yi muku sakayya a bisa ayyukanku, hisaban daqiqan, hisabi na diddigi, dalla dalla, filla filla, shine hisaban daqiqan. Wa ujazi allazina asa'u bima amilu, zan yi sakayya ga waɗanda suka munanta da abin da suka aikata, sannan kuma waɗanda suka wato sakayya da kyakkyawa, wanda kuma suka yi mummuna zan yi musu sakayya da mummuna. Malaman tafsiri sun yi saɓani dangane da sababin saukan wannan aya, cewa menene dalilin saukarta. Imamu Tirmizi a cikin sunan ɗin shi ya kawo hadisi sahihi ingantacce. Wannan aya ta sauka ne akan Sa'ad ibn Abi Waqqas. Ai an san Sa'ad ibn Abi Waqqas ko? Wannan sahabi, shahararren sahabi, babban sahabi, wanda yana cikin sahabban da in sun yi addu'a Allah yana karɓa. Shi kafin ya bar duniya an tabbatar masa cewa shi mujabu da'awa ne. Me mujabu da'awa? In ya ɗaga hannu Sa'ad ya roƙi Allah, garanti Allah yana karɓa. Shi ne wanda ya zo zai mutu ya bar dukiya mai yawa, kuɗi da yawa, bai da wadda zai gaje shi sai ‘yarsa guda ɗaya. Wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan hakkin da ‘ya'ya suke da shi, ko in ce hakkin da mai kuɗi wanda zai mutu yake da shi akan dukiyarsa shine 1/3. Ba ka da ikon za ka mutu ka ballagazar da dukiyarka ko da sadaka ce ka bayar duka, baka isa ba, sai dai a raba dukiyarka kashi uku, ka ɗau kashi ɗaya, kashi biyu kuma na magada ne. Shine hadisin as-sulusu was-sulusu kasir. To shi wannan abin da ya faru lokacin da ya musulunta, mahaifiyarsa mai suna Hamna binti Abi Sufyan, Hamnatu yar gidan Abi Sufyan, mamar Sa'ad ibn Abi Waqqas yar gidan Abu Sufyan ce, mai suna Hamnatu. Mu kuma muna saka Hannatu. To akwai Hamnatu bayan Hannatu, wanda mu ba mu fiye sa Hamnatu ɗin ba, amma suna ne mai kyau. Ta kira shi ta ce, ya Sa'ad. Na'am, uwa ce. Ya Sa'ad, ba ya Malam Sa'ad ba, ya Sa'ad, babban sahabi ne fa, amma uwa uwa ce ai malam. Ta ce, ya Sa'adu, labari ya zo min cewa ka canja addini, ka lalace, kana bin Muhammadu. Fa wallahi la yadhilluni saqfu bait. Ina maka rantsuwa wallahi na daina shiga wani rufi da zai lulluɓe ni, na daina kwana a ɗaki, na daina kwana a wata rumfa ko wani gida da zai rufe ni. Zan yi ta kwana a titi a waje, kuma da ci. Wa anna sharaba wa ta'ama ko at-ta'ama wa sharaba haramun alayya. Ina shaida maka na haramta wa kaina ci da sha daga yau da na samu labarin ka musulunta ɗin nan, hatta takfura bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai ka kafirce Muhammadu, ka rabu da addinin Muhammadu. To shi Allah ya ce ayi biyayya wa iyaye, ayi musu da'a. Ga uwa ta zo da babbar magana. Me maganar da ta zo? Ta ce a kafirce wa Muhammadu, ta ce ba ta yadda ba. Kuma ba ma wannan ba, za ta yi ta zama a rana, za ta kwana a waje, duk rana zai dake ta, sannan ba za ta ci ba, ba za ta sha ba. So take yi ta ce za ta mutu, yunwa za ta kashe ta, zafin rana zai kashe ta. Gwanda ta yi wannan abun a ce ɗanta ya yi imani da Muhammadu. Ta gigita bawan Allah nan, ya tsorita, bai tsaya ko ina ba sai gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa shaka ilaihi ma qalatu ummuhu, ya Rasulullah, ga abin da mahaifiyata ta ce, ta daina shiga inuwa, ta daina kwanciya a ɗaki, ta daina ci, ta daina sha, idan ban kafirce maka ba, in ban daina addinin da ka ce mu rinka yi ba. Kafin annabi ya ba da ansa, sai Allah ya saukarwa da annabi wahayi daga sama, wa wasaina al-insana biwalidayhi husnan. Gaji Qur'ani, mun yi wasiya wa ɗan adam mutum dangane da ainihin wato iyayensa, ya kyautata musu, wajibi ne ya kyautata musu. To sai Allah ya kawo nasa, wa in jahadaka litushrika bi, amma da iyayen za su ɗora ka akan tsarin kai shirka da ni, ko su umarce ka kai shirka da ni, ma laysa laka bihi ilmun, abunda baka da ilimi akai, fala tuti'huma, kada kai musu da'a. Ilayya marji'ukum jami'an, da kai da mahaifiyar taka makomarku gare ni take gaba ɗayanku. In ka kuskura ka je kai saba mini ka bi ta, za ta mutu, za ka mutu, duk za ku zo wajena, in ji Allah. Zan kuma ba ku labari akan duk abin da kuka aikata. Annabi ya zo ya samu Sa'ad ya ce, to ga abin da Allah ya ce a gaya maka. Sa'ad ya ce, ya Rasulullahi, an gama, zance ya ƙare. A haba, bari ka ga aiki da cikawa. Ai shi ɗan adam yana da kima ne, yana da daraja idan ya bi Allah, ya bi manzon Allah. Ka rubuta wannan ka ajiye.
Duk wanda bai bi Allah ba, duk wanda bai bi manzon Allah ba, duk girmansa, duk darajarsa, bai da ita. Ya tsaya ko ina ba sai gida. Ya tafi ya je ya same ta, ya ce na ji abin da kika faɗa. Ya ce ya umma, kamar yadda ta ce ya Sa'ad, shi ma ya ce ya umma. Shi ne daga nan yaro yake cewa umma. Laraba ma suna faɗa umma, ya umma, in baka gane ba ya mama, in baka gane ba ya inna, in ma goggo kake ce mata ya goggo, in ma ya gwalgwal kake ce mata ya gwalgwal, ko me ma kake gaya mata, saƙon Allah ne a gaya miki. Ya ce lau kanat laki mi'atu nafsin, da a ce kina da rai guda 100, fa kharajat nafsan nafsan, ran nan zai rinka fita rai rai, ɗaya ya fita, ɗaya ya fita, ɗaya ya fita. Ma taraktu dini, ba zan bar addini na ba. Wannan barin addini no going area ne, ba a canjawa. Ba wani ɗan adam da yake cewa ka bar addini ka bari, babu shi, sai dai ya kashe ka aka yi. Don haka ba zan bar addini na ba. Fa kuli in shi'iti, mama in kin ga dama ki ci, wa in shi'iti fala ta'kuli, in kin ga dama kar ki ci. Yace sai an jima. To an yayi mata abin da ya kamata ya mata mala. Saboda me? Ta tsallaka ta shiga ha gonar da ba tata ba. Shi dan adam yana da iyaka. Mai ahlari ma ce waya kifu inda amrihi, ka tsaya inda aka umarce ka, ka tsaya wurin. Ya juya ya tafiyarsa kawai. Tsohuwa fa ta zauna ta sha rana, ta sha yunwa, ta ce wannan yaron fa ba dawowa zai yi ba. Aka zo aka ce karki biye shi, ta ce ku ba da abinci na ci kawai. Wallahi tallahi malam, da kanta ta dawo tana ɗiban girkinta. Malamai suka ce a hadisin falamma ya isat minhu, yayin da ta ɗauke tsammanin Sa'adu, ta ɗauke tsammanin Sa'adu ba zai koma ya canja addini ya koma kafirci ba. Akalat wa sharibat, ta ci ta sha, ta haƙura. Abinda nake so na nuna maka anan, kai a matsayinka na uba ka sani cewa ɗanka ba bawanka ba ne, yana da ubangijinsa da yake bauta mawa. Don haka akwai abin da shari'a ta baka dama ɗanka ya yi maka dolensa, akwai kuma inda ka tsallaka ka shiga fa ba zai maka ba, Allah ne ma ya ce kada ya maka. Da haka iyaye da suke ganin suna da total jurisdiction, suna da total power, ƙarfi da doka a kan 'ya'yansu 100%, su ce wa 'ya'yansu su yi abin da suka ga dama, ba sa tuntuban Allah ko manzan Allah ko shari'ar Allah akan wani abu, to su sani sun yi kuskure. Duk abin da za ka ce wa ɗanka ya yi, kar ka je ka sa shi ya yi abin da Allah ya hana shi. Wani yaro ya bugo waya yana tambaya, ce shi fa yana da matsala, ce babansa yana shaye-shaye, yana shan taba, yana shan wiwi, yana shan abin. Ya ce kurin yana kwance wani lokaci sai buga aljihu, ce kai wane, zo ka je ka sayo min taba. Ya ce malam mun hana shi ya daina yaƙi, to kuma yau gani ni ake aika in je in siyo. To idan ka karɓa sai ka je ka siyo masa goro. Ba taba ya ce ba? Sai ka ce to in ka tafi kar ka ce ba za ka je ba, ka siyo masa goro. In yayi fada Washe gari ya daɗa baka, ya ce siyo min wiwi, je ka samu yalon Bello lafiyayye ka siyo ka kawo masa, ka ce baba gashi. In yi magana ka ce ai na ɗauka yalo ka ce. Ku ta tafiya a haka, ka ga baka ƙi zuwa ba, nan gaba da kansa zai me zai daina aikenka. Ba sai ka rasa kunya ka ce ba zan je ba, Allah ya hana, annabi ya hana wannan. A ina ba yi wa iyaye haka. Karɓi kawai, samu wani abu ka siyo masa, ko in gidanku ba cefane lafiyayye, ka je ka ƙaro cefane ka ajiye mai ledar, ka ce baba gashi. Ba faɗa, ba zagi, ba wulaƙanci, saboda tsohonka ya kauce wa hanya. Iyaye akwai waɗanda suna da zafi da yawa. Yaro yana zuwa makaranta, yaro yana zuwa sallah, yaro yana zuwa hadda Ƙur'ani, sun buɗe yar makaranta a unguwa, ana karatun Ƙur'ani magariba, isha'i, ana ɗan darasi. Sai wani ya zo ya ce yanzu Alhaji kana zaune kana kallo wani abun kunya, za ka zo ka bar ɗanka ya shiga izala. Alhaji wallahi tallahi kar ka ƙyale shi, bala'i ne, masifa ne. Ka san me? Kawai yaron fa sun buɗe 'yar makaranta ne a unguwa, shi da abokanan suna karatun Ƙur'ani tsakanin magariba da isha'i, da su je su kallon ƙwallo, da su yi sunuka, da su je su yi kaza, da su je su shaye-shaye. Wasu kuma a lokacin a unguwar fa wiwi ne a bakin suna zuƙa, wasu kiɗa suke ji da waƙa. Sai uba ya zo ya ce wallahi in baka daina zuwa makarantar nan ba sai na tsine maka albarka. Na rantse da Allah gobe ma ka tafi, babu wata tsinuwar da zai maka tafi ka wallahi. Babu uban da yake da iko ya hana ɗansa ya bauta wa Allah kuma wai ya ce zai tsine mai da Allah, wai zai tsine masa albarka. Ba haka ba ne. Idan kai ka zaɓi shakiyanci ko shaiɗanci ko tsiya, to sai ɗanka sai ya zaɓi addini. To a nan fa baka da ikon da za ka hana shi ya bauta wa Allah. Ma'ana ba gonarka ba ne. Akwai abubuwa da yawa, ko mace ta aurar da ɗiyarta, tana auren wani mai ɗan dama-dama, ta sa ta rinƙa yi mata sata, tana kawo mata kayan abinci. To in ba ki kawo min ba sai na tsine miki albarka. Kaza. Haba hajiya, ki tsine mata albarka akan me? Ai daman mijinki bai damu da ni ba, daman ba so na kuke ba, shikenan ku bani da yunwa. To hajiya, Allah ya ɗora wa mijin ɗiyarki ya ciyar da ke ne? A'a, ihsani aka ce miki. Akwai abubuwa da suke faruwa da yawa, ko a saka wani abun da kai ka san ba daidai ba ne a ce sai ka je ka yi. Duka wannan iyaye bai kamata su rinƙa yin haka ba. Quite alright, duk iyayen da suka je makaranta suka saurari ilimi, shi ya sani cewa bai da hakkin ya ɗora ɗansa akan sabon Allah, don haka ba zai ma ce uban, ba zai ce ɗansa ya saba wa Allah ba. Amma iyayen da ba su je makaranta ba, to su fa gani za su yi lalle lalle sai an yi. To ko ba ma guje dai mai taurin kai wanda bai musulunta ba, wani lokacin idan an zo ana wa'azin maguzawa ce ake, a'a ni ban hana kuma, duk wanda ya ga zai yi sallah ya je yi sallah. Ba ma guje fa ya yadda ya bar ɗansa ya je musulunci. Yaya kai musulmi za ka hana ɗanka ya yi addini? Wani ya ce wallahi malam, duk abu ƴan uwana a gidan nan, daga mai shaye-shaye sai mai satar agwagwa a unguwa, sai mai ɗauke-ɗauke, sai mai sane, sai mai kaza. Ya ce ni kadai ne ɗan ustazun a cikin na zama mutumin kirki, ni kuma sun sa mun ido. Ina zuwa masallaci an ce wai na shiga sabon addini. Ya ce to wanne ne tsohon addinin, a bani shi. Akwai wani tsohon addinin da ya ce kara karanta Ƙur'ani? Wallahi ina gaya muku wannan, mun sha zuwa cases, muna ana kama da cases yara a anguwa kawai sun fa shirya sun buɗe karatun Ƙur'ani a ɗan majalisi, sai a kai su gurin DPO. Ƙwarai kuwa, wasu mutanen banza su haɗa baki su ce sai sun hana karatun addini a cikin unguwa. Amma kuma a gefensu akwai gidan fim fa, akwai gidan da ake kallon ƙwallo, akwai inda ake kunna fim. Amma sun buɗe ɗan majalisi sai an yaƙe su. Mu nan unguwar ba wani wanda zai kawo mana sabon addini, mu kaza kaza kaza, sai ta fitina. Yaro yana zuwa a ce masa za a tsine masa albarka.
Ba ku da hakki ya ku iyaye. Kada ku ɗora wa kanku abin da Allah bai ɗora muku ba. Iyaye kada su wuce gona da iri. Allah ya ce a girmama ku, Allah ya ce a mutunta ku, amma kuma ku girmama Allah, ku mutunta Allah. Yanzu wannan Sa'ad bin Abi Waqqas sahabi ne ai. Ai gashi zahiri. Ya yi imani da Annabi, me yake yi? Imani, sallah, zuwa gurin manzo Allah. Uwarsa ta ce wallahi idan bai kafirce Muhammadu ba za ta mutu. Irin wannan abun haka ya faru akan Mus'ab ibn Umair, sahabin Annabi shi ma a Makka ya musulunta. Mahaifiyarsa ta ce wallahi idan baka rabu da Muhammadu ba, na daina ciyar da kai, na daina ɗaukan nauyinka, na daina maka, na daina maka, na daina maka za. Ya je gurin manzo Allah ya gaya masa, manzo Allah ya ce ka rabu da ita, kai ta gaba da addininka. Ɗan gata ne Mus'ab, duk cikin samarin Makka ba wanda ya kai shi gata, da saka riga mai kyau da tsada da saka turare, fesa turare. Amma wallahi malam tsohuwan nan da ta sa Mus'ab a gaba, wallahi sai da Mus'ab ya zo yana yawo da riga mai faci a garin Makka. Ta talauta shi gaba ɗaya. Ka san me laifinsa? Ya ƙi ya kafirce wa manzon Allah. Ya same ce ya umma, ya ke mama, wallahi shi ma irin wannan yadda Sa'ad bin Abi Waqqas ya faɗa haka ya faɗa. Yace inda kina da rai guda 100, rai 100 ba ɗaya ba fa, 100, wannan ya fita ina kallo, wannan ma ya fita ina kallo, wannan ma ya fita ina kallo, su zo 99, ki ce min za ki tafi fa, za fa ki ƙarisa. Ya ce wallahi sai dai ki mutu, amma wallahi ba zan bar addinin Annabi Muhammadu ba. Malam ka ji imanin sahabbai. Akan harkar addini malam babu compromise, ba gudu ba ja da baya. Dan babu wata rayuwa mai daɗi irin ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ka bi shari'ar Allah. Babu mummunan rayuwa irin mutum ya wayi gari yana mushriki, yana bauta wani Allah, yana kafirci, yana shakiyanci, yana tsiya. Allah ya halicce ka, ya ciyar da kai, ya shayar da kai, ya ɗauki nauyinka, ya maka duk abin da zai maka, sannan ka wayi gari sakayyar da za ka yi wa Ubangiji shine kai shirka da shi. Abu na biyu, idan har an ce iyayenka ka yi fito na fito da su, ka ƙi ka yi musu da'a akan in sun sa ka ka saba wa Allah, to akwai wani ɗan adam kuma da zai zo ya ɗora ka kan ɓata ka bi shi. Wai malamin ka ne ko shehin ka ne ko waliyin ka, wai wani ya ce wai wallahi mu shehin mu ko wuta ya ce mu shiga za mu shiga. Lalle ka zama banza kuwa. Wuta? Ai an yi wannan a cikin sahabbai. Ai annabi ya naɗa wani cikin sahabbai ya ce ku tafi ku je yaƙi wuri kaza, suka tafi. Da aka je ya sa suka hura wuta, suka hura wuta, wuta ta kama ruru. Sai ya ce da su, kun san cewa ni shugabanku ne? Suka ce eh. Kun san cewa Allah ya wajabta muku min da annabi ya ce ku bi ni? Suka ce eh. Sai ce to duk ku shiga cikin wutan nan. Wasu suka ce eh? Ya ce ku shiga wuta. Kamar za su shiga, suka ce kai. Suka ce to fa mu gaba ɗaya yaƙin nan ma gaba ɗaya addinin ma gaba ɗaya ai mun yi shi ne don kar mu shiga wuta. Ya ce to ai addinin ma, ai annabi Muhammadin ma sallallahu alaihi wasallam ai mun bi shi ne don me? Don kada wuta ta ƙona mu. To ya za mu zo wani ga wutar muna gani ya sa mu shiga mu fara ƙonewa? Ka ce kai ina. Ya ce annabi ya ce ku bi ni fa. Suka ce kai sai mun gaya masa. Wasu ko dama yana gaya musu kawai kwana suka yi. A ina aka zo aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kaji kaji abin da wani ya ce. Manzon Allah ya ce wallahi da kun shiga wutan nan har abada ba za ku fita a cikin ta ba. Ya za ku masa da'a? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ba a bin wani abin halitta kowaye shi wajen saba wa Allah. Duk wanda ya ce ka saba wa Allah daidai ne in ka ce ba zan yi ba. Kawai in kana jin tsoronsa kuma sai ka yi haka, ka kwana ka san da yadda za ka yi. Wannan kuma kai da shi ka je kusan yadda za ku karata. Amma in ka ƙi ka yi ba ka da laifi, Sai dai a maka tilas, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Walakin man sharaha bil kufri sadran, haka Qur'ani ce, fa alaihim ghadabun. So ƴan uwana, ku gane, addinin Musulunci addini ne wanda yake ya fito fili ƙarara, kuma bayanansa a fili suke dalla dalla. Kowa yana da iyaka. Ɗanka da ka haifa ba wai bawanka ba ne ko ka kashe shi in ka ga dama, ko ka sa shi a wuta in ka ga dama, ko ka yi masa kaza. A'a, shi ɗin ma akwai dokar Allah a kanka, ka ce yayi kaza ko kada yayi kaza. Idan ka tsallaka ka shiga hakkin da ba a baka ba, to ba za a bi ka ba. Shi yasa Annabi ya bamu doka, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba a da'a wa abun halitta kowaye wajen saba Allah, kowaye. Yanzu iyakan wanda aka ce kai wa biyayya a duniya, ai misali iyayenka, banda annabawa da manzannin Allah. To sai uba ya zo ya ritsa yarsa budurwa ya ce zai zina da ita, sai ta yi mai da'a? Ta ce baba ba zan yi ba. Ko uba ya ce zai luwaɗi da ɗansa, sai ya yadda? Sabon Allah ne, bai zan yi ba. Ko uba ya ce dole ka je ka sha giya kamar yadda shi ma yake sha, sai ka bi shi? Ba za ka bi shi ba. Ko dan shi ɓarawo ne sai ce riƙe mai bindiga ku tafi harkar sata, sai ka je? A'a, bai zai yi ba. Ko ya ce ka kawo masa matarka ya rinka kwana da ita tunda shi ubanka ne, sai ka yadda? Ba za ka bi shi ba. Kenan akwai menene ake cewa, akwai wasu akwai exceptions, akwai togaciya, akwai abin da ba shi da iko ya ce ka yi, akwai kuma abin da yake da iko ya ce ka yi. Ya ce ka ƙona Ƙur'ani, sai ka ƙona? Taka Ƙur'ani, sai ka yi? Ko shi ɗan bid'a ne sai ce wai sai ka zo ka yi bid'a, sai ka bi shi? Ko yana shirka, sai kai ma ka je ka yi shirka? A'a, sai ka ce baba ka je ka yi naka, ni ma zan yi nawa, Allah ya sa albarka a nawa ɗin. Yi mana. Gane wannan yakan sa mu zauna da 'ya'yanmu lafiya. Haka kuma gane wannan yakan sa su iyaye su gane 'ya'yansu in sun sa su yi wani abu na sabon Allah ba su yi ba, to ba laifi suka yi ba. Kuma wani magana fa, wani abin da iyaye suke zan tsine maka, duk ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ne. Ku gane wannan iyaye. Bini bini na la'ance ka, bini bini sai in tsine maka albarka, bini bini kai kullum barazanar ka ce za ka tsine wa ɗanka albarka. To wace riba za ka ci yayin da ka ce wa ɗanka Allah tsine mai albarka, ka mutu ka je ka gan shi a wutar jahannama Allah yana ƙona shi, me ribar ka? To ka tsine masa albarkan ne bai bi ka ba, me a ciki? Ko la'antar 'ya'ya, faɗin maganganu marasa kyau akai, kai dai ba za ka yi albarka ba, kai dai shaidani ne, kai dai wannan yaro la'ananne ne, kai irin waɗannan kalimatul bashi'a, kalmomi marasa kyau bai kamata iyaye suna gaya wa 'ya'yansu ba wallahi. Ko kaga uba ya kira ɗansa ya tukuikuya masa wata irin ashar, ya ɗura masa ashar, wallahi yaron sai ya ji kunya ya ɗan sunkuya kai, ba abin da idame shi, ya zage shi, ya zagi uwarsa a gaban uwar, bai da kyau. Duk gida mai tarbiyya, duk gida mai addini ba sa yin wannan. Sai gaba ta ƙarshe, ɗan uwana, iyaye suna da daraja, suna da matsayi a musulunci, suna da haƙƙi a kanmu. Ko da bayan sun mutu, mu rinka zuwa muna gaida su a kabarinsu, muna yi musu addu'a. Manzo Allah ya nemi izinin a bashi dama ya je ya yi ziyara wa mahaifiyarsa sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira mahaifiyarsa ba musulma ba, tana ɓata Annabi. In ta zo sai ta zagin Annabi a gaban Abu Huraira, eh ta guga. Amma yaya zai yi da ita? Uwa ce. Sai ya zo wajenta, ya zo gaishe ta, sakai yadda za ta yi masa zagin Annabi. Ya ce, ya Rasulallahi, na je wajen mahaifiyata, wa qad asma'atni fi kama akrahu, kuma ta ji yadda ni Abinda ba na so na ji a kanka. Bai zai iya buɗe baki ya faɗi irin zagin da take kutuntuma wa annabi ba. Sai ya ce wa kad asma'atni fika ma akrahu, ta jiyar da ni abinda ba na so a kanka, ma'ana ta zazzage ka. Ce ya Rasulullahi, kai mun addu'a Allah shiryar da mahaifiyata ta zama musulma mana. Ka duba yadda ake ƙauran shiryar iyaye. Manzo Allah ya ɗaga hannu ya ce Allahumma hdi ummi Abi Huraira, ya Ubangiji ka shiryar da mahaifiyar Abu Huraira. Insha Allah malam yana komawa ya je gaishe ta, kawai sai ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Malam, tsohuwar da take la'anta, tsohuwar da take tsinuwa, tsohuwar da take zagi, yau ta dawo tana kalmar shahada. Allah ya faranta wa Abu Huraira kafin uwarsa ta rasu ta karɓi musulunci, ta samu ladabi da biyayya sama da yadda ake da. Ku bi iyayenku ku zauna lafiya, ku yi haƙuri da iyayenku. Kuma wato su matsala ta iyaye malam, duk wanda ifan ɗare wa iyayensa, wallahi ɗallahi ɗansa bai zai bi shi ba. Ka rubuta wannan ka ajiye, ba ka bi na ba shi rantsuwa. In dai ta kuskure maka ka saba wa ubanka, to ka zauna ko kai nisan kwana ko ba kai nisan kwana ba, wallahi sai affecting har jikokinka da tattaɓa kunnanka. Duk wanda ya rashin kunya wa ubansa, to sai ya zo ɗansa ya masa rashin kunya. Duk wanda ya ƙi ya bi ubansa, in Allah ya so yadda zai yi aure, kuma shi ma ɗansa sai ya saba mai, kuma sai ya ɗanɗana maka baƙin cikin da za ka yi da na sani lokacin da ka so ka zo ka bi naka uban ya mutu. Wata halitta ce da Allah baya barin sakamako sakayya idan an ɓata mata, tun a duniya Allah yake biya. Kuma duk wanda yake neman albarka a rayuwarsa, to ya nemi albarka a wajen iyayensa malam, ta hanyar me? Biyayya gare su, taimaka musu, yalwata musu, faranta musu, kyautata musu. Kuma ko da ba sa son ka, za ka iya wayar gari babanka baya son ka, yana nuna maka bambanci a gidanku, mahaifiyarka ba ta son ka, tana da hali mara kyau. Wallahi malam, idan aka ba ku labarin ɗabi'ar wasu daga cikin iyayen, inda ba dan nauyin da Allah ya ɗora mana akan iyaye ba, wallahi wani uban sai ga kamar ba za ka gwanda kar ka bi shi ma. To amma ina, iyaye sun wuce haka. Ko zuwa kake suna dukan ka kullum, sai ka yi biyayya. Haƙuri za ka yi, ka san me damuwar? Kai ma ɗin gobe uba ne. Kai ma gobe uba ne. Wani bawan Allah, Allah ya jarabe shi wata uwa mai rikicin tsufa. Ta tsufa ta ƙi mutuwa, sai fitina. Ta kafa mai doka, kullum sai ka kawo tsire, tana son tsire, kuma haƙwaren duk sun zube, kuma ga son tsire, ga haƙwaren duk sun zube gaba ɗaya. In ta ji ƙanshin tsiren nan kamar me, sai ta ce zauna nan. Haka yake sayo tsiren nan kullum ya taso daga kasuwa da ɗumi-ɗuminsa zai kawo. Sai ta ce zauna, buɗe. Ta ce karkaɗe mun ɗan ƙuli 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 ɗin, ƙarago ƙaragon, ya ware shi gefe, sai goge shi, ya ba ta, sai ta rinka hambuɗawa haka tana murzawa. Nama ya za a yi? Sai ta ce ɗauko kwanon sha, tana da kwanon sha, zuba min ruwa, sa hannu kai ta murje shi. Sai ya murje naman nan, ya tafasa shi, ina murje shi. Ka san ƙarago in ya sha ruwa sai ya fari kamar madara, haka ƙuli-ƙuli yake. Sai murje, sai murje, sai faffasa naman. Sai ta ce ya bata, sai ta rinka kurɓa da ɗan furkaki furkakin naman tana haɗewa. Ya ce sai ya gama haka. Lokacin da bawan Allah ne yake bayanin wannan abun, wani ɗan uwa yake gaya mun, na yi mamaki, na ce yanzu akwai mutum mai wannan.
Ya ce to bayan ya gama kuma zai tafi sai ta ce zo sunkuya, sai sunkuya, buɗe gadon bayanka, sai buɗe, sai ta zabga masa dundu. Ta haka pap ta buge shi. Ta ce je ka Allah maka albarka. Ya yi godiya ya tafi. Ya ce wallahi gobe ma sai ya dawo. Haka yayi ta yi, yayi ta yi. Kuma abun mamaki malam, ranar da tsohuwan nan ta mutu sai da ya ta kuka, ya ɗauko naman wa zai bawa, tana kabari, ina mai dukan babu. Ai ba duka ne na mugunta ba, rikici ne na tsufa. To akwai wanda rikicewa suke yi wallahi malam, kar sai yadda za ka yi da su malam. Wasu kam a cikinmu Allah ya hore mu suna bin iyaye, wani kullum sai ya je ya gaida iyayensa, kullum ne. Bai taba fita kasuwa ba sai ya biya gidan hajiya ya gaisuwa. Wani ya ce wallahi akramaka Allah ba na karyawa a gidana da ni da 'ya'yana da matana, da uwata nake karyawa. Ina da abin da zan ci mai kyau a gidana, amma uwata ta fi son je in sha koko da kosai tare da ita. Kuma ba za ta karya ba sai na zo. Yana zuwa ce ga kosanka da kokonka zo ka sha. Yaransa kuma can 'yan duniya ne, an bar musu indomi. Ya zai? Wani duk yamma sai ya je ya gaida uwarsa, in bai je ba ba za ta yi bacci sai ta ce lafiya baka zo ba. Malam in mutum ya tsufa fa suna da wasu ɗabi'u ne na daban, dole sai an yi haƙuri da su. In ka saba kana zuwa, duk radda baka zo ba wallahi ko bata gaya wa kowa ba a ɗakin ta za ta yi ta birgima saboda me yasa baka zo ba, kuma ita ba waya ballantana ta kira ka. Akwai wanda Allah ya musu wannan, akwai wanda kwa shi da ubansa da uwarsa Allah ya sauwaƙe, yakan ɗebi shekaru ma ba su haɗu ba, bai neme su ba, ba su neme shi ba. Akwai abubuwa da malamai suka lissafa saba wa iyaye ne, a sunan kamar haka. Qur'ani ya yi magana cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima wakhfid lahumā janaha adh-dhulli min ar-rahmati wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura. Wannan aya ta suratul Isra aya ce mai girman gaske mai faɗi da take magana akan bin iyaye bayan tauhidi sai kuma bin iyaye. Ka kyautata wa iyaye. Kaga a nan ya ce wa wasainal insana biwalidayhi husnan, a can kuma wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wa wasainal insana biwalidayhi husna ba wuri ɗaya ba ne a cikin Alqur'ani, ihsana. Wa in jahadaka litushrika bi a wata ayar, a wata ayar ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma. Duka in Allah ya magana, in ya ce a bi su sai ya ce in suka juya baya kuma suka ce a saba mini kar ku bi su. Allah ya ce ba a daka iyaye tsawa, ba a cewa da su kash, kaman babanka yayi abu kace ka haba da Allah baba ya za a kai haka. Ba a yi wa uba haka, aboki ana masa haka, amma uba ba a yi mai. In kai wannan in baka tuba sai ka shiga wuta. Duk wanda ya yi wa ubansa tsaki wallahi in bai tuba sai ya shiga wuta. Ba a daka wa iyaye tsawa, ba za ce a bari ba. Mahaifiyarka ta yi wani abu, hajiya ban ce kana yi wannan abun ba, uwarka lalle dan banza ne kai. Duk wanda ya sa iyayensa kuka sai ya shiga wuta. Ka kula fa, ka kula. ‘Ya'ya masu sa iyaye kuka suna nan barkatai. Ko yau ɗin nan kafin zo tafsirin sai da aka yi min fatawa, wata yarinya dan uwanta ya ce malam Allah ya jarabe mu da fitinanniyar yarinya, uwar mu son ta take iya so, budurwa ce amma fitinar ta ta isa. Ta ce wallahi, ya ce ban san sau nawa uwar mu take tsugunawa ta zubar da kuka saboda abin da yarinyar nan ta sa ta ba. Ya ce kuma ta hana mu da ke ta. Ta ce duk wanda ya dakan mata ya Allah ya isa. Ka je ka sato ɗan akuya a kai ka kurkuku, ubanka ya je kuka, ka shiga uku. Ka je ka taro rikici a anguwa, A je a yi yanke-yanke da sare-sare, a zo a ce gashi Alhaji ɗanka ya zama mana masifa anguwa, ubanka ya kwana bai yi bacci ba, ka shiga uku. Ka zo jayayya ya haɗa ka da babanka, ya ce ka ce, ya je ya kasa bacci, ya ce yanzu ɗana. To wallahi malam, idan ba ka yi da gaske ba yau, ɗanka ɗan shekara 12, 13, 14, 15, in kai wasa wallahi za ku fafata da shi. Yana faɗa kana faɗa. Musamman in Allah ya jarrabe ka aka samu rabuwa tsakaninka da uwarsa, uwar za ta rinka ziga shi, rinka maka rashin mutunci. Yaro za ka ce ka yi kaza ba zai yi ba, a bar kaza ba zai bari ba. Malam, an waye gari yau 'ya'ya ba sa jin tsoron iyayensu. Da yaro tsoron fushin ubansa yake ji, tsoro. Amma yanzu fa sai ka yi da gaske, ka ciyar, ka shayar, ka biya kuɗin makaranta, ka biya musu kuɗin haya, ka biya musu kuɗin asibiti, idan yana larura kaza, ka yi ɗinkin sallah, ka yi kaza. Duk gaba ɗaya rayuwar mu ta ƙare akan 'ya'yanmu. Amma ka zo ka ba da umarni ka yi kaza bai zai ba, ka ce tafi masallaci sai ya tafi filin ƙwallo. Ka gama wannan wahalar, ta zo neman saurayin da zai aure ta, wallahi ba za ta yi shawara da kai ba. Yau an wayi gari yara 'yan mata, yau an wayi gari yau wasu daga cikin yara 'yan mata ubansu bai isa su yi shawara da shi wajen neman saurayin da za su aura. Yarinya ka za ta iya tsayawa wani ya tsare ta shekara 3 suna soyayya da shi, yana sai mata waya, yana turo mata kati, yana sai mata atamfa. Kai kana nan maloho hoho a gida, wallahi baka sani ba yarka tana sa atamfar da saurayi ne ya saya mata, ko tana riƙe wayar da saurayi ya saya mata, wallahi baka sani ba. Dan saboda me? Baka isa ma a nemi shawarar ka ba. In lokaci kawai za a ce sai dai kaga yarinya tana baba na gajiya lafiya, zai zo gaishe ka. To ka ji fa, zai zo gaishe ka, wai ai ita mai kunya ce ai, ka gane? Ita mai kunya ce, tana jin kunyan ta faɗi sunan saurayinta mai neman ta, amma da yake mara kunya ce ai ta tinkari ubanta, ka ajiye min takardar nan ban gama ba, ka ji ko? Amma da yake mara kunya ce ta tinkari ubanta tana gaya masa cewa zai zo gaishe ka. Yanzu fa yarinya budurwa ce take zuwa ta samu ubanta fa ta ce wai saurayinta zai zo gaishe shi. Ba kunya! Saboda ta shiga TikTok, ta shiga YouTube, ta shiga Facebook, ta iya me sunan wani abun, WhatsApp, ta duk abun da na kunya an yaye mata shi gaba ɗaya. Akwai yadda ta rubuta wa ubanta ta ce ko a mun aure ko a ga tashin hankali a gidan nan. Ya ce he, ya karanta ya gani. Ƙarar ta rubuta mai, ba kunya. Da haka ku sani, da kuka ga yara sun lalace yau, suka fada cikin abin da suka fada, wallahi azimu malam, saba wa iyaye ne. Ko wucewa gaba ba a so ka wuce gaban babanka kana yana tafiya ka wuce gabansa, ba a yi. Sai dai in shi ya ce ka wuce gaba, kana baya. Aka ce sai dai in kaga dutse ne a gaba zai taka dutse ka je ka ɗauke mai. Ba a yi, shiru ake, ba a magana. Uba yana yi, inda yana yi shiru ake yi, sai ya gama sai ka ba da amsa. Amma ubanka ya faɗa ka faɗa, uwarka ta faɗa ka faɗa, wai har mutum wai yana fushi da babansa. Wai yaro fa malam sai sati 2 bai kula ubansa ba, ya zo wuciya sai tafi, ga uwar ga uban fa, mama ina kwana, lafiya kalau, zan tafi makaranta. Uban yana gefe, wallahi bai zai kula shi, wai dan ya cusa masa bakin ciki. Wai shi kuma wai uban wai sai ya shiga damuwa, wai ɗansa bai gaishe shi ba. Banzan banza, ba ka bin sa da faskare. To kare gaishe ka sai me? Waye yayi asara dan ɗa bai gaida uba ba? Uban ne yayi asara? Haka zo kana hawan jini wai ɗanka baya gaishe ka? Kada ya gaisar, shi ne zai shiga wuta yi. Me naka a ciki? Wai yana fushi da kai. Yanzu fa ‘ya'ya ke fushi da iyaye fa, maimakon iyaye su fushi da ‘ya'ya ba. Wai ya daina kula ubansa. Ku yi haƙuri, ban sani ba kamar na muku zafi da yawa yau ko? Mu je malam, aya ta gaba. Amin.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم.
Na'am.
أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين؟ وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
Haka. To abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓar harshe muna neman Allah ya mana afuwarsa. Ku yi haƙuri saboda muhimmancin iyaye, don haka aya ta ci mana wannan lokaci, kuma yana da kyau a yi bayani don mutane su shiga taitayinsu. Wa bi hadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi kullum da kuke gani wuri idan ba a tsara shi ba sai zama bai da tsari. Kowa ana son sa, kowa ana ƙaunarsa, ba wanda ba a so. To amma zamani al'amura sun canja ne. Ya kamata mu ma mu zama wayayyu. Mu a kullum abin da muke nufi alheri kuma fata alheri. Dole ne mu samar da tsaro a wajen karatunmu, saboda kar mu zo mu yi abin da duniya za ta ce mu ma ya aka yi muka bari aka yi kaza. Muna da maƙiya, muna da abokanan gaba da ba mu san su ba. To duk lokacin da za a zo karatu, a ce masallacin da malami yake karatu, majalisin da malami yake karatu, su kansu ba su iya samar da tsari da za su samar da security ko yaya a wurin da malami yake zama ba, ai akwai haɗari. Maƙiyinmu mugu zai iya zuwa ya zauna gindin kusa da mu ya yi mana wani ɓarnar da ba sani ba. Muna da tarihi. Umar ibn al-Khattab da aka zo kashe shi ba, sahun gaba wanda zai kashe shi ya tsaya a bayan liman. A lokacin akwai kwanciyar hankali, akwai nutsuwa, ba a shakkar komai. A bayansa ya kabbara sallah, yana sallah, yana sallah malam. Ya ɗauki makami ya soka masa sahun bayansa bayan liman. Tun daga nan aka daina barin wanda ba a sani ba ya tsaya a bayan liman, sai dai masallacin da ba su da hankali ko ba su da tsari. Da haka ba laifi ba ne idan mutum ɗalibi ne na kullum da kullum an san shi yana zuwa, wannan ba mu da damuwa. Amma mu zo mu ga baƙo wanda ba mu san shi ba, kurin ya iya tsallakowa, duk ya tsallake ku da ku shekaru wajen 10 kuna zuwa nan gurin, wani kurin ya tsallako ya shigo nan gurin ya zo ya zauna, ku kanku ba ku tuhuma ba, ba ku tambaya ba, ai kenan ba ku san me kuke ba. To wannan abun ana yi, jami'an tsaro suke ba mu shawara, masoyanmu. A cikin nan akwai jami'an tsaro, akwai masu uniform da marasa uniform. Shi wannan da yake magana kullum suna zuwa suna gaya masa, ku kula da hanyoyin da malam zai bi, wanda za su zauna kusa da malam, inda malam zai fita, ya za a yi. A masallacin nan fa, a nan masallacin fa aka rubuto mana takarda, wani ya ce sai mun kashe ka a nan gurin, ko ba haka ba ne kai? A nan za mu kashe ka, za mu kashe 'ya'yanka, wallahi a nan masallacin. Ya ce kuma muna ganin ka, mun san inda kake zama. Na ce to in za ku kashe ni, ai ba sai wanda zai kashe ka, ai ba ya rubuta mata takarda ya aiko maka bayi. Ni ina tafiya ne akan kaddarar Ubangiji da kariyar Allah. To ba ka rubuta mun takarda ba.
Idan kwana na ya ƙare baka kashe ni ba ma zan faɗi mutu. In ku kwana na bai ƙare ba, ko bala'i ne kai, haka za ka tafi gaban ni wallahi. Tunda kwana na bai ƙare ba. Da haka mu wannan harkar daman mun shige ta ne a cikin haɗari wallahi. Mun sani muna faɗan abin da wasu ba sa so kuma suna ƙin mu, amma hanya ce ta annabawa, an kakashe annabawa. So kaga bai kamata mu zauna ba mu da tsari ba ko? To in kun ga an yi tsari a masallaci ko shigan masallaci ko tsayawa a wani guri aka yan agaji suka ce ai kaza, ba su haɗin kai. Wata rana ku ne za ku ce to me yasa ma aka bari aka yi kaza ma ba a san an yi kaza ba za a yi kaza? Kuma da mun gaya muku a nan ku nan masallacin duk wani yaro matashi a nan dan agaji ne, kowa mai sa ido ne. Haka ne ko ba ka ba ne? Yawwa. Kuma kun ga idon nan na, kun ga gilashin nan na, shi yasa nake sa wanda zan iya hannu ƙarshen can ina ganin fuskar sa wallahi. In ka ga na sa gilashin nan wato yana ɗauko mun fuskar kowa. Ka gan shi nan ko? Yawwa, an ga littafi da kyau kuma in hango ka in gane ka. So a yi haƙuri, kyautata aikin ne, kyautata karatun ne, samar da tsaro da abin nan sauransu. Kun san dai gwagwarmayar da ake ciki da kuma dai abubuwan da ake ta fama. Wasu ba sa son wannan karatun, ba sa son sa. Wani yau in za a ce an daina wannan abun, an wani murna zai yi. To sai ku yi haƙuri, mu yi tsari, mu kyautata, Allah kyautata mana. Shekaran jiya muna buƙatar addu'a ta musamman ga ɗan uwa daga cikin 'yan uwanmu da Allah ya masa rasuwa, shine Malam Ahmad. Malam Ahmad Dogo kenan. Malam Ahmad an san shi, Ahmad man? Ahmad, Malam Ahmad Kawu. Allah ya masa rasuwa, ya yi jinya, an yi masa aiki, ya ɗan kwanta a asibiti haka, an ta fafatawa. Kuma ɗan uwanmu ne, muna tare da shi, amma Allah ya ɗauki ransa. Da haka muna neman masa addu'a, a yi masa addu'a Allah gafarta mashi, Allah ya yafe masa. Ita rayuwa dama haka take, mutum wato in kwanansa ya ƙare dole sai ya mutu, in kuma kwanansa bai ƙare ba kuma dole ya ci gaba da rayuwa. So muna ta'aziyya wa iyalan gidan Malam Ahmad da ‘ya'yansa, ɗalibanmu ne suna zuwa karatun nan. Allah Ubangiji ya bayar da haƙuri, Allah ya ba da dangana, Allah ya ji kansa. Muna ta'aziyya wa mutanen Sabuwar Gandu gabaki ɗaya, rasuwar ɗan uwa Malam Ahmad, Allah ya yafe masa, Allah ya ji kansa, mu ma Allah ya sa mu cika da imani. Kurakuransa Allah ya yafe masa, daidai ɗinsa Allah ba shi lada, mu ma kurakuranmu Allah ya yafe mana, daidai ɗinmu Allah ya ba mu lada, Allah ya ba da haƙuri. Wani ɗan uwa jami'in tsaro ne ya aiko takarda mai tsawo a nan. Jami'in tsaro ne ya faɗi abubuwan da ba za mu iya karanta su ba a nan, tunda ba komi ne za mu yi bayani duniya tana ji ba. Suna cikin wani yanayi marar daɗi da ba sai an faɗa ba, kuma bai da hali, sai turo ₦500. Ya shiga 500 a sata akwatin masallaci a yi musu addu'a a matsayinsu na wannan jami'an tsaro da suke cikin wannan yanayi, Allah ya yi musu. To muna muku addu'a Allah ya yi muku, Allah ya kare dukkan fitintinu. Jami'an tsaronmu musamman na Najeriya, sojoji da sauransu, an san ƙoƙarin da suke ta yi na ƙoƙarin faɗa da 'yan ta'adda a daji. A musu addu'a Allah ya ƙarfafe su, Allah ya taimake su, Allah ya sa a samu nasarar samun zaman lafiya a wannan ƙasa. Abubuwan da suke na daidai ne Allah ya ƙara musu ƙarfi a kai, na kurakurai kuma Allah ba su ikon ganewa su gyara. Wani ya aiko da ₦200, shi ma ya ce a taimaka masa da addu'a Allah ya kare shi daga sharri masu sharri. Ya ce ana nufinsa da sharri ne, ga yan ɗari biyunsa da Allah ku taimaka mai da addu'a Allah ya kare shi. To ba kai kaɗai ba, dukanmu gaba ɗaya Allah ya yaye mana ya kare mu da dukkan sharrin maƙi da abokin gaba. Kuma ina ba da shawara, duk wanda zai addu'a a cikin ku, duk wanda zai addu'a a cikin ku ya rinka addu'a Allah ya raba shi da sharrin maƙiya da abokanan gaba. Zai yi fa kana bin Allah, kana sallah, kana karatun Qur'ani, kana zikiri, kana komai, amma Allah ya jarrabe ka da wani maƙiyi ya zo ya hana ka sakat. To ita addu'a ga maƙiyi yadda ka san abinci, ka ta addu'a Allah kare ka da sharrinsa, zai yi ta yi.
Kana tsallakewa, itayi kana tsallakewa, saboda me? Ka saba kullum sai ka yi addu'a. Kana ta tura masa ne, kana ta tura masa, in ya turo ka tura, in ya turo ka tura. Haka zai ganka ya ƙyale ka saboda kana addu'a. Abu na biyu, shi fa maƙiyi babu abin da ya fi ƙarfinsa irin addu'a. Zai iya yiwuwa ya fi ka ƙarfi, ya fi ka tanadi, ya fi ka kaza, ya fi ka kaza. Da haka ni ba na wasa da addu'a. Idan mutum ya ce wai a yi mai addu'a Allah raba shi da sharrin maƙiya ko wani ya sa shi a gaba, kada ka faɗa cikin yanayin da wani zai sa ka a gaba, ko a unguwa, ko a cikin dangi, ko cikin yan uwa. Wallahi ba da daɗi, ciwo ne babba. Da haka kar wani sakaci a cikin ku. Shi yasa Allah ya saukar da kula uzu bi rabbil falaq da nasi, a cike suke da bayanai akan wannan. Kuma masoyinka malam, duk masoyinka shine zai maka addu'a ya ce Allah raba ka da sharrin makiya. To wannan mai ƙaunarka ne. Saboda ku tabbas ku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nas, Allah ne zai kare ka daga mutane. Kuma shi sharrin maƙiyi malam ba a gane shi. Wani har ka mutu ba za ka san maƙiyinka ba ne. Bai da riga ba a gane shi. Wawan maƙiyi shine yake fito da ƙiyayyar a fili, amma mai wayo a cikin maƙiya a ɓoye zai rinka wato yana nukurkusa ka, ya ƙulla ka tsallake, ya daɗa ƙullawa ka tsallake, ya daɗa ƙullawa ka tsallake, yana ta ƙulle-ƙulle. Amma sai kaga Allah ya baka kariya akan shi. Saboda me? Kana addu'a. To kai yanzu mutumin da baka gane shi baka san shi ba, zaka iya fa shiga mota ɗaya fa da kai da maƙiyinka. Zaka iya zama fashin fuda ɗaya da maƙiyinka, zaka iya cin abinci fa guda ɗaya da maƙiyinka, wallahi zaka iya kwanciya ma da maƙiyinka. Kai zaka iya shiga tashin hankali da damuwa ma ka kira maƙiyinka ce ka taimaka mun, ashe shi ya turo. Maƙiyi fa zai iya kashe mutum kuma ya zo ta'aziyya. Ko ba gane ba? Ya kashe ka ko ya sa a kashe ka, a haɗa baki da shi a kashe ka, kuma in Allah ya sa da su ne na farkon shimfiɗa tabarmar ta'aziyya. Ya gama rufe ƙofa kenan. Ya ma za a ka tuhumce shi? Bai zai yiwu ba. Ɗan adam da kake gani babu maganin zama da shi sai addu'a. Da haka duk wanda yake ganin zai yi rayuwa ba addu'a yayi asara. Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya da imani, wace addu'a ake yi a sujjadan ƙabli da ba'adi? Normal addu'ar da ake yin an yi sujjada shi ake in an yi ƙabli ko an yi ba'adi, babu bambanci. Subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, shikenan. Ko subuhun quddusur rabbul malaikati war ruh, shi ake yi. Ya ake wankan janaba? Allah mai da malam gida lafiya. Wankan janaba shine idan janaba ta kama ka sai ka shiga ban ɗaki da ruwa ba mai yawa ba, kamar ruwa a buta wanda zai iya wanke jikinka gaba ɗaya. Kana da sifatu kamal, akwai sifatu ijza. Sifatu kamal ita ce sai kai fara yin tsarki, ka wanke najasar da ke jikinka, sannan sai ka yi ƙaramar alwala. In an ce ƙaramar alwala, ita ce alwala mara ɗai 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 ɗai, ɗaya ɗaya, duk gurin da ake wankewa sau uku ka wanke sau ɗaya. An gane? Sai ka wanke kanka gaba ɗaya sau uku, wannan kanka wanke sau uku. Sai ka raba jikinka gida biyu, ka wanke ɓangaren dama har ƙasa, tun daga sama har ƙasa, tun da kai ka wanke shi. Shi kai ba a raba shi gida biyu, a dunƙule ake wanke shi. In ka je har ƙasa sai kuma ka ɗauko daga sama da hagun ɗinka ka wanke je har ƙasa. To idan kai wannan kayi wankan janaba sifatu kamal, kammalalliyar sifa a cike. Daga nan sai ka daɗa wanke ƙafarka. Wasu malaman fiƙi suna cewa za a jinkirta wanke ƙafa sai a ƙarshe, wasu kuma suna cewa a wanke. Shikenan sai ka fita. Kana fita kawai wuce masallaci, ba sai ka sake sabuwar alwala ba. Duk wanda yi wankan janaba to akwai alwala a cikinta. Sai ka je ka yi sallah. Saboda ai ita janaba kawar da babban kari ne, ita kuma alwala fa kawar da ƙaramin kari ne. Niyya ce ake buƙata kurum. Da haka shi babban karin yana haɗiɗiye ƙaramin kari. Da haka in ka fitar da babban kari shikenan ƙaramin kari ma ya tafi. To akwai sifar ijza.
'Yan ƙwaya-ƙwaya sifar ta wadatar. Kawai da ka zo ka ɗebi ruwa ka watsa a jikinka gaba ɗaya daga sama har ƙasa, ko ina ya wanku da niyyar kana wankan janaba. To shi ma wannan idan ka yi, in dai ka wanke ko ina, to wankan janabar ka ta yi. Sai dai malamai suna cewa yana da kyau ka yi alwala a ciki, ko ka yi alwala bayan ka gama wannan. Haka ake wankan janaba, ba wahala. Ina ba da shawara a ƙara zuwa makaranta a daɗa fahimtar ya ake wankan janaba. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya jikan iyayenka, ya yi wa iyalanka albarka, amin. Da Allah malam, ina neman addu'arka da na 'yan uwa na wannan majalisi. Aure na ya gabato, amma duk wani harkoki na fa sun tsaya fa cak na samun kuɗi. To ina baka shawara ka dakata da auren nan. Eh to ai magana ta gaskiya, mutumin da ya shirya aurensa zai yi, kuma duk cewa duk harkokinsa na samun kuɗi sun tsaya, to ina zai samu kuɗin sadaki? Ina zai samu abin da zai ciyar da ita? Ina zai samu abin da zai biya haya? Kaga in ka auro ta ma za ku yi ta rikici ne, ba ci ba sha. Wannan lokaci na tsadar kwanon shinkafa da kwanon masara. Ka tsaya ka daɗa seta abubuwa, ka dawo da harkokin nema. Idan kaga kana samu abubuwa suna samun shiga, ka yi aure. In babu, ina baka shawara, ni ina da aure, ina da 'ya'ya, ni na san halin da ake ciki. Kai ina ga diga ne kai, baka ma san me ake ciki ba. Wallahi duk wanda baya so ya shiga mushkila, kar ya jefa kansa matsala. Ka yi haƙuri, ba tsoratar da kai nake ba. A wannan zamani neman sulhu ake da rayuwa. Zan iya, bismillah. Kada sha'awa ta ɗauke ka, ka je ka ɗauko 'yar mutane, washe gari ka zo kana mata tagumi. Ba za fa ku daidaita ba. Yaran yanzu ba sa iya jurewa. Yanzu za ka ga tana cewa ɗebo ruwa ce, saboda babu duk wanda a gidansa baya iya wani abu, wallahi baya bada umarni abi. Ku je ku tambaya ku ji. Ka ji wani ce wallahi gaskiyar ka mutumina. In ka ga mutum a gida yana cewa ayi ayi, bari bari, ka nan? Ka ganin, ka gani? Wannan akwai abubuwa, amma da zarar sun auna ka sun ga fanko ne ba komai. Kana kira ma kana dudu, shiru, kande shiru, yalwa shiru, habu, ba wanda zai kula ka. Can za ka ji uwar gidan ta ce, Alhaji ka damu da kira, ana fajin ka. Wallahi ba za su amsa maka ba, musamman in aka ci karo da rashin tarbiyya, ba tarbiyya gidan. Saboda haka kar wani ya je ya taro aure bai da kuɗi. Yawwa, ba wata sunna ce muka kawo ko wani farilla na aure ba. Kawai bai zai yi ba ne yanzu kai aure ba kuɗi, bai zai yi ba. Kawai ka yadda da wannan. Yawwa, ba wani yayanka da zai ta turo maka abinci duk wata. Mahaifinka ya ji da ƙannenka da 'yan uwanka da yarka bazawara da ta kashe aurenta ta zo tana zaune ita ma da 'ya'ya bakwai ta dawo da su. Ka zo ka rikito aure daga baya ka zo kana cewa kaza kaza. Kuma waɗannan yara 'yan mata da kuke ganin su a bakin titin nan, kun gan su ko? Ba sa zaunuwa fa sai da shine magana. Bafulatin ya ce shede magani jalako. In kana da kuɗi ba za a zo a yi ta maka dariya ana wulaƙanta ka ba. Wannan yaran 'yan matan da kuke gani, zaman lafiyanka da su, ka kawo da safe da rana da daddare, ka kawo da safe da rana da daddare, to za su zauna lafiya da kai. In babu ba, akwai fa matsala. Amma shawara na bayar, in baka yadda ba, gayyace mu ɗaurin aure Lahadi mai zuwa, za mu zo a taya ka ɗaurin aure insha Allah. Ka wannan bawan Allah yau dai kam zai koma gida, ina jin abu mai masa daɗi ba, amma dai shawara ce na bayar. Za ka iya, ka san mutum yakan iya taron aradu da ka cusa ka shiga ka tafi. Allah ya kiyaye. Eh. Kuma kaji ya ce wai da Allah yana so a yi masa addu'a, Allah ya yaye masa, ya iya masa duk abin da ba zai iya ba. Kaga mutumin nan ya fa dage fa.
Ka ji me? A yi masa addu'a Allah ya iya masa duk abin da bai zai iya ba. Yanzu kaga ya san sana yana ganin auren nan bai zai yi ba, amma a nan gurin mu masa addu'a Allah ya iya masa abin da bai zai iya ba. To Allah ya iya mana abin da ba za mu iya ba, amma dai ka bi a hankali. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara malam lafiya da imani, Allah ya sa albarka a rayuwa. Ya ce malam, idan mace tana sallah tana bayyana karatunta a ji? Eh, za ta bayyana ta jiyar da kanta ita. Za ta bayyana ta jiyar da kanta. Ita ba ta ɗaga sauti kamar yadda namiji yake ɗagawa, amma za ta jiyar da kanta. Duk matar da aka zo sallar magariba ko isha'i ta ɓoye ta yi shiru, to ta saba wa Allah. Da haka za ta jiyar da kanta. An gane ko? Yanda ita dai tana ji, amma na gefenta baya ji. Ana nafila bayan sallar la'asar? A'a, ba a yi. Annabi ya hana, ba a nafila bayan sallar la'asar. Sai dai nafila mai sababi, kamar mutum ya shiga masallaci kafin ya zauna, zai iya yin raka'a biyu kafin ya zauna. Allah saka malam da alkhairi, Allah ya sanya albarka gabanka da bayanka, amin, ya tsare ka, amin. Allah, ina roƙon addu'arka da ta 'yan uwa na wannan majalisi mai albarka. Yar uwata ta samu shafar aljanu kuma suna ta cutar da ita, kuma suna hana ta zuwa makaranta da kuma ɗora mata yawan cututtuka. Don Allah malam a taimake mu da addu'a da sauran ɗalibanka. Allah mai da malam gida lafiya. To Allah ya ba ta lafiya, Allah ya warkar da ita. Duk wacce take da larura irin wannan ko makamanciyarta, Allah ya yi mata, Allah ya yi mana gaba ɗaya. Ku hana ta jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, kuma ku ba ta ƙur'ani ta riƙe. Duk wanda yake da larurar aljani, ku danƙa mai ƙur'ani izu 60, ku ce gashi ta yi, musamman suratul baƙara, musamman baƙara. Duk wanda ya riƙe baƙara yana saukar baƙara kullum, ina tabbatar muku in Allah ya soya da sai yayi bayi bayi da aljani. To amma matsalar shine za a zo a ce yarinya tana fama da aljanu, sun hana ta sakat, sun hana ta aure, amma za ka ga wayarta duk fim ne a ciki, wasan kwaikwayo, jin waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe. Wasan kwaikwayon da jin waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗen bai kawo mata miji ba, kuma bai yaye mata larurar ba. Kwata-kwata ku raba ta da jin kaɗe-kaɗen nan da kalle-kallen nan, ta rungumi ƙur'ani ce ta addu'a. Aljani ba maganinsa irin ƙur'ani kurin. A wallahi ina karantawa, ka ta yi. Alƙawarin Allah ba ƙarya ba ne. Manzon Allah ne ya ce duk gidan da ake karanta suratul baqara, la yastati'u al-batala, shaydanu ba sa iyawa da wannan gida, gidan ya fi ƙarfin su. Malamai suka ce idan gidan da ake karanta sautin baƙara a cikin, annabi ya ce shaidanu ba sa iya yi masa wani abu, to ina ga mutumin da ya lazimci sirrin suratul baqara yana karanta. Wallahi mutane da yawa sun sha zuwa mini, ko dai an yi wa mutum sihiri, ko aljanu sun hana sakat, ko sun hana ta. Iya abin da nake cewa ka yi, ɗauki suratul baqara ka je ka riƙe wata 3 kullum ba fashi. Bayan wata 3 ka kira ni a waya ka ji. Kafin wata 3 mutum zai ce malam na fa warke. Zan ce a baka warke ba, ci gaba sai ka kammala. In Allah ya so ya yadda, in dai ka karanta da ikhlasi, sai Allah ya baka nasara. Ai bakara ba wasa bane, samari din Qur'ani ne ba gaba ɗaya. To amma matsalar shine mutane ba sa son yin addu'a, sai dai a yi musu. In gidan boka ne suna da ƙoƙari su kai mai kuɗi. Wani ya zo yana neman addu'a, an ce yayi kaza kaza, to malam kai ba za ka yi mun ba? A na ce zan ma, amma kai ma sai ka yi. Shikenan kawai ka zo ka sa ni addu'a saboda ni sojan haya ne, ka je ka kwanta a gida kana bacci. Ai an daina wannan. Ai duk wanda ya zo ya ce ma iya da larura, ka je ka ce da shi in ƙarfe 3 ta yi ka daina bacci, tashi ka miƙe, ni ma zan maka, kai ma ka yi. Amma magana ka zo ka sa ni in taima addu'a kana kwance har da munshari, gobe ka sake dawowa malam a ƙara mana addu'a, baka isa ba. Kai ma ka je ka fafata. Idan mutum ya saba yana yi, To yana yaƙar shaiɗanun ne. Kana yi suna yi, kana yi suna yi. To sai kaga Allah ya baka nasara a kansu. Musamman yara 'yan mata, kalle-kalle, jin kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe. Wata wallahi malam za ga aljanu ne sharkaf a kanta, amma wallahi malam ko hijabi ba ta sawa in za ta fita. Haka ƙegege za ta fito da ƙirjinta, ita ma ta fito bakin titi. Kuma ya je gurin malam a ce wai a taimaka da addu'a. Ki saka hijabi, ki bi Allah, ki bi manzon Allah, ki rufe jikinki. Ke kika buɗe wa shaiɗanun suka ganki, suka yi sha'awa, suka shiga jikinki. Kina yawo ba ɗan kwali, kin fidda gashi, kuma sai ki turo takarda wai wai a taimaka aljanu sun dame ki. Da saura ma in baki da gaske ba. Allah sa mu cika da imani, Allah ji kan iyayenmu, Allah sa mu gama duniya lafiya, ya ba mu damana mai albarka, ya yalwata mana rayuwa, halin da muke ci Allah ka takaita mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka yalwata mana, Allah ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu suturta kanmu. Allah ka yaye mana dukkan baƙin ciki, dukkan ɓacin rai, dukkan ciwo, dukkan larura, dukkan damuwa. Ya Ubangiji, gare ka muke nema, tallafinka muke nema, agajinka muke nema, rufin asirinka muke nema. Ya Ubangiji, ka amsa mana. Anta amartana bi du'aika, kai kace mu roƙe ka. Fa ha nad'uka, nahnu nad'uka fastajib lana. Ga mu muna roƙonka, Allah ka amsa mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.